Idan masu kallo da saurare ba su manta ba, darasinmu na baya muna nan dai kan bayani akan khiyaratul aqd, wato zaɓin da mai ciniki yake da shi gurin cewa na yadda da wannan ciniki ko kuma gurin cewa na fasa. Idan ba manta ba, darasi na baya mun yi bayani akan ma'anar shi kansa zaɓin da kuma nau'i'ika guda uku daga cikin nau'ikan zaɓin, wato zaɓi na majalisi da zaɓi na sharaɗi da zaɓin da mai ciniki yake da shi na cewa sai na gani, in na gani ya yi min shi kenan, in ban gani ba kuma a wannan ciniki ya fasu. Zaɓin da muke kan bayani a kansa shine khiyarul aib, zaɓin da yake na aibi. Wa huwa haqqu ahadul mutaqidaini fil fasakhi, shine haƙƙin da ɗaya daga cikin masu ciniki yake da shi na fasa wannan ciniki ba da aibin iktashafahu fil maqudi alaihi, bayan wani aibi da ya gano a wannan abu da ya siya, lam yakun ala ilmin bihi min qabl, wanda da bai san da wannan aibi ba. Wato bayan an yi ciniki, sai wanda ya sai kaya ya je gida, sai ya duba sai ya ga wannan kayan yana da wata tawaya da bai kamata a ce yana da ita ba. Don misali mota ce, sai je ya gane an taɓa canja mata inji, ko kuma a waya ce sai je ya gane an taɓa canja mata sikirin, da dai sauran aibubbuka da mutum zai iya ganowa bayan hulɗa ta riga ta ƙullu. To irin wannan hulɗa yana da zaɓin ya zo ya ce ya fasa, ko kuma wannan ciniki ya zartar da wannan ciniki, ciniki ya riga ya ƙullu. Wal hikmatu fi tashri'ihi zahiratan, hikimar da ta sa shari'ar musulunci ta shar'anta wannan a bayyane take. Saboda me? Fa innar rida bil aqdi, yadda da wannan ciniki, qad qama ala asasi salamati min al-uyubi, an gina shi akan asasin cewa wannan kaya ba shi da wani aibi. Waqti shaful aibi, ganowa wani aibi bayan an yi ciniki, dalilun alal hiyaril asasi alladhi qama alaihi rida, dalili ne akan rushewar asasin da aka gina yarda akai. Fa shurri'a hadha al-khiyar, sai aka shar'anta wannan zaɓi, tadarukan lil khalal alladhi nala ar-rida, saboda arski wannan ɓanna da ta shigo cikin yarda. Dama asali ciniki ana yin sa ne akan yarda, kamar da muka gabatar. Ubangiji subhanahu wataala yana cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, la ta'kulu amwalakum bainakum bil batili, kada ku ci dukiyoyin junanku ta hanyar cutarwa, illa an takuna tijaratan an taradin minkum, sai dai in ya zamanto cewa kasuwanci ne bayan yarda a tsakaninku. Wato asasin kasuwancin shine a sami yarda, kamar yadda yin halitta manzon Allah salawatullahi wa salam alaihi ke cewa innamal bai'u an taradin, wato shi ciniki ana gina shi ne akan ka yarda na yarda. To kaga wannan yarda da kai da wannan kaya ka gina ta ne akan cewa wannan kayan ba shi da aibi. In mota ce na siye ta lafiyar ta kalau, in waya ce ka siye ta lafiyar ta kalau, idan talabijin ne ka siye shi a matsayin lafiyarsa kalau, sai bayan ka je gida sai kaga ai yana da wani aibi da ba a gaya maka ba wanda baka san da shi ba. To kaga wannan yarda a wannan lokaci ta rushe, wanda kuma a kanta ne aka gina wannan ciniki. Don haka a nan gurin kana da zaɓi, ko ka ce shikenan, ko kuma ka dawo ka ce na fasa wannan ciniki saboda wannan mota ba ta da kyau, ko wannan waya ba ta da kyau, ko wannan talabijin ba ta da kyau. Wal aibu alladhi yuthbitu al khiyar, wannan irin aibi ne yake baka damar ka zo ka ce ka fasa? Huwa alladhi yujibu nuqsan al qima inda tujjari, wato shine wanda yake rage wa wannan kaya daraja a gurin 'yan kasuwa. Wato ba kowanne irin aibi ba ne ashe dan ka gan shi bayan ka siya Zai iya dawowa, za ka dawo da kaya ka ce ka fasa. A'a, wannan aibin zai rage wannan kayan daraja. To ta ya za a san wannan? Wa maraddu zalika ila ahli khibra, wannan yana komawa zuwa ga ƙwararru a wannan ɓangare. Idan mota ce, sai a samu ƙwararru a ɓangaren sai da mota su gani wannan aibi da ka gani a wannan mota zai rage mata aibi a kasuwa. In zai rage mata aibi, in zai rage mata kima a kasuwa, in zai rage mata daraja a kasuwa, to kana da haƙƙin ka dawo da wannan mota a baka kuɗinka. Idan waya ce, wannan aibin da ka gano a cikin wannan waya zai rage wannan waya daraja a kasuwa, in zai rage mata daraja, to kana da haƙƙin ka dawo da wannan waya a baka kuɗinka. Kama annahu yushtaratu fi hadha al-aib, kuma ana sharɗanta wa wannan aibin an yakuna hadithan qabla al-qabd, wato ya faru ne kafin ka karɓa. Idan mota ce, kafin ka karɓa dama tana da wannan aibi, ba bayan ka karɓi kaya ba aibin ya same su. Bayan ka karɓi motar tana hannunka aibin ya same ta, to kaga baka da zaɓin ka dawo ka ce a canza maka wannan mota ko a baka kuɗinka, saboda wannan aibi ya faru ne a hannunka. Wa Allah yakuna al-aqidu ala ilmin bihi, kada kuma mai cinikin ya zamo ya san da shi. Idan dama ka san da wannan aibi kafin ka siya, ka zo zaka sayi mota, an ce maka an taɓa canza mata inji fa, kaga dama ka sani. Ko kuma a waya ce, an taɓa canja mata sikirin fa, kaga dama ka riga ka sani. In talabijin ce, an taɓa canja mata AC fa, to kaga dama ka riga ka sani. To in ya zamanto cewa ka riga ka sani da wannan aibi kafin ka siya, to baka da haƙƙin dawowa ka ce ka fasa, saboda wannan aibi dama ka riga ka san da shi. Wato bayan mai ciniki ya riga ya sai wannan kaya da wannan sharɗai da muka faɗa, ya samu aibi a wannan kaya wanda bai san da shi ba, to yana da haƙƙin ya dawo a bashi kuɗinsa. Wa khiyarul aibi yusbitu li sahibihi alhaqqu fi imda'i al-bay' aw fasqihi. Wato zaɓi na aibi yana bawa mai siya haƙƙin ya zo ya ce ya fasa a bashi kuɗinsa. Kamar yadda ne bayani a darasinmu na baya, a wannan darasi ya shafi kasuwannin waya sosai, saboda mafi yawa kasuwannin waya matasa ne a ciki da yawa masu ƙarancin shekaru, waɗanda ba su da ilimi akan hukunce-hukunce na kasuwanci. Suna siyan kaya da aibi, sannan su ɓoye wannan aibi su siyar da shi. Suna iya siyan waya da aibin ta su rage mata daraja, su ce wannan waya za mu in tana da, in misali kuɗinta ₦10,000, ₦10,000 ne, su ce za mu siya 5,000 saboda an canja mata sikirin ko an taɓa buɗe ta an gyara ta, a siyar musu ita akan wannan asasin. Su kuma in sun tashi siyarwa sai su sai da ita a matsayin waya mara aibi. Kaga a nan gurin mutum ya jefa kansa halaka, ya jefa kansa cikin irin abin da manzon Allah salawatullahi wa salamu alaihi yake cewa man ghashana falaysa minna, wanda ya mana algus baya tare da mu. Fiyayyen halitta ya ce babu kai babu shi. To bayan an siyarwa da mutum wannan waya da wannan aibi, kuma idan ya dawo da wannan waya ya ce wannan wayar tana da aibi, ba za su karɓa ba su ba shi haƙƙinsa, sai su ce ai ciniki ba ƙarya ba ne ba, an riga an yi ciniki, ka ba da kuɗi ka karɓa. Ko da tana da aibi yanzu sai dai mi sabon ciniki da kai mu siya. To kaga irin wannan hulɗa akwai zalunci a ciki. Ya kamata duk wanda ke irin wannan kasuwa ya san cewa shari'ar musulunci ta ba da zaɓi ga wanda ya gano aibi akan wani kaya bayan ya siya, ya zama dole a canza masa. Hadha idza kana al-fasxu mumkinan, wannan idan zai yiwu a fasa cinikin. Amma idan tana al-fasxu, idan ba zai yiwu a fasa wannan ciniki ba, bi hudusi ziyadatin fil mabi'i aw naqsin qabla al-ilmi bil aibi, ko kuma kayan ya rage daraja kafin a gane wannan aibi, ko kuma kayan ya karu kafin a gane wannan aibi, fa inna lahu al-haqqu fi at-ta'widi. Wato a nan gurin idan ba zai yiwu a fasa wannan ciniki ba saboda wani dalili na kasuwa, to a nan gurin wanda Ya sai wannan kaya da aibi, yana da haƙƙin a biya shi kwatankwacin abin da ya rasa saboda wannan aibi. Bi an ya'khudhu miqdaru ma awjabahu al-aibu min nuqsanin fil qima, wato yana da haƙƙin ya karɓi daidai gwargwadon abin da aibin ya ja masa asara a kai. Amma idza radiya bil aibi sarahatun, amma idan shi mai cinikin ya yarda da wannan aibi a bayyane kafin ya siya, au dalalatun, ko kuma ishara, misali an nuna masa, an ce masa wannan wayar fa in waya ce an taba kwance ta, ko wannan motar fa in mota ce an taba canza mata inji, ya ce ba komai ba komai, ko kuma ya kawar da kansa bayan an gaya masa kamar ya yadda, faqad saqata haqquhu fil khiyar. To a nan gurin ba shi da, ya rasa haƙƙinsa na zaɓi da yake da shi na cewa na siya ko kuma cewa na fasa. Ashe haƙƙin dawo da kaya, haƙƙin ka gane kaya da aibi ka dawo da shi yana tabbata ne idan baka san da wannan aibi ba a lokacin da ka siya. Amma in ka san da wannan aibi a lokacin da ka siya, to baka da haƙƙi na ka dawo da wannan kaya ka ce ka fasa. Ya waje ba ɗan kasuwa musulmi ya tsarkake kasuwancinsa, ya tabbatar da tsarki na abin da yake ci, ya tabbatar da cewa baya cin dukiyar mutane ta hanya ta batili, ya fita daga cikin waɗanda manzon Allah salawatullahi wasalamu alaihi ya barranta da su saboda zalunci. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba mu ikon yin aiki da abin da muke karantawa. Za mu je hutu na rabin lokaci, sannan mu dawo mu ɗora insha Allahu ta'ala. Walhamdulillahi rabbil alamin.